Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da halayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Matsalar da nake fuskanta shine mijina dai mun samu matsala da shi. Da muka samu matsala da shi kuma ya kira ni ya gaya min ya sake ni, har ya kira babana ranar jajibari, ya kira babana da sassafe ya gaya mai ya sake ni, yanzu kuma an buƙaci takarda ya hana takarda, kuma gashi ya hana ni kayan ɗaki na, sadaki na kenan.
To al'umma, wannan wadda ta fara magana sunanta Hawwa'u Ilyasu, matashiya ce a nan Kaduna. To abin da ya faru da ita ne, an mata haɗin kakanni ne daga Kaduna, sai aka je da ita wani ƙauyen su da ke wata ƙaramar hukuma da ke nan Kaduna. To da aka tashi auren sai mijin ya ce ba zai ba da sadaki ba, a cikin kuɗin sadakin zai mata kayan ɗaki. To daga baya irin 'yan watanni suka yi zaman yaƙi ci yaƙi cinyewa. To shine ya sake ta. Daga baya da suka je kwaso kaya ya ce a'a, ba za a bari a kwashe kaya ba sai an biya shi kuɗin shi, kuma alhali ita tana ganin cewa kuɗin sadakin ta ne aka sayi kayan ɗakin da su. To abun da ya faru da yadda kuma labarin yake, bari mu je yadda wannan yarinya Hawwa'u za ta mana cikakken bayani.
Farko dai matsalar da muka fara samu ni da shi ta kan zaman ɗaki ne. Ni bana son yin zama, in muka gama aikin muka fito tsakar gida muka gama aikin mu, ni zan koma ɗaki ne in je in zamana. Ba zan fito waje ba. Shi kuma baya son zaman ɗaki, ya fi so in fito waje mu zauna duk maganganun da za a yi tare da ni saboda mu haɗa kanmu, haka ya ce yake so. Ni kuma na nuna gaskiya ba haka nake so. To tun daga
Na fahimce ki, gidan da ya kai ki gida ne na taro haka?
Eh, akwai ƙannen shi, suna da dukan suna da matansu su uku. Sai akwai kuma uwar gidana ita kaɗai, ita kuma sai shi, kuma duka tare ake haɗa abinci ana yi da komai dai tare ake yi, har wanke wanke duka tare ake yi.
Lokacin da ya nuna miki ba da ya nuna miki yana so ki riƙa fitowa ba kya fitowa, to daga nan sai aka yi yaya?
Da ya nuna min baya so shine sai ya kira maman shi ya gaya mata halin da ake ciki. Sai ta min faɗa, sai na dinga kuma in fito kaɗan in koma in fito, ba zan dai wani daɗe sosai ba, ana cikin fira in na ga za a sako firan mutane da sauransu irin dai firan cikin gida, sai in koma. Shi kuma ya nuna min wa'innan abubuwan baya so, kuma ya sa ni ina zuwa gona. Na ce ba zan je gona ba, ya ce idan dai ba zan je gona ba sai dai in a bar min girki, kuma girki gabaki ɗaya na gidan ne, dan ana ɗaura tukunya lamba 12 tuwo, kuma ni ba zan iya yin tuwon ba. Zai ce in dai zaki zauna a gida sai dai ki wannan aikin, kuma ba za a baki komai ba. In kuma muka je gona da sassafe za mu shirya mu tafi gona, wani zubin ma ba mu karya ba, kuma ba za a kawo mana abinci ba. In kina da kuɗi kika ka siya, in baka da kuɗi ka bar shi. Kuma in kuka dawo gida sai wani sai su ce ba za su ɗaura girki ba, haka nan za a kwana da yunwa. In kana da kuɗi ka siya, in baka da kuɗi sai dai ka san yadda za ka yi. Ni kuma sai in tafi gidan yayata, ina da yaya a garin, in je gidan yayata mu zauna muna fira, in muka gama sai a ba mu abinci mu ci. Sai aka sako abinci dai ina cikin ɗakin ta, sai a sako da ni sai in ci, kafin nan sai in koma gidana. Sai ya nuna baya so, sai ƴan gidan suka gane ina fita in ba a yi abinci ba in je gidan su yayata. Sai ya nuna min shi ma baya so ina zuwa gidan yayata, don ina zuwa ina cewa yana bari na da yunwa ne.
Lokacin kin yi magana cewa ya sake ki ya hana ki kwaso kaya. Kayan na ke kika siya ko nashi ne ko yaya abin ya kasance?
A'a, a lokacin da za a yi aure na, saboda da auren da haɗuwar mu da komai bai fi kwana 26 ba. To shi sai ya nuna komai zai yi gabaki ɗaya. Aka ce sadaki, sai ya ce a bari zai yi, zai ba da kayan ɗaki, zai yi kayan ɗaki a matsayin sadaki na. Shi zai yi wannan.
To bayan sakin ya shiga, da kuka je kwasan kayan me ya faru?
Da muka je kwasan kaya ya ce kar a yarda a taɓa mai kayan shi, dan tun kafin mu je ma aka kira shi aka ce za a ɗiba kayan gado da kayana dai har da na akwati, ya ce bai yarda da wannan ba. Ba abin da muka ɗauka mai, kuma muka ce to tun da ba mu ɗauka ba mu mun haƙura a ba mu takardan a haka. Ya ce ba zai bayar da takarda ba, dole sai an ƙara an kwaso mai kayan da ke cikin gidanmu. An ɗiba lokacin biki na, aka ɗiba turamin atamfofi guda 10 aka kai gidanmu, aka ce in na haihu na yi hankali sai a dawo min da atamfofi kar in lalatar da su a banza.
Kamar me ya fi haɗa ku na faɗa da shi akan abin da ya shafi ɗan uwan shi ko ke akwai abin da kuke yawan samun saɓani da shi?
Asalin dai abin da ya fara sa muka fara samun matsala ni da shi. Na ce Muna dai samun matsala da shi ne a gurin kwanciya.
To idan muka duba, kamar akwai duka?
Eh, akwai. In ya ce Akwai wani lokacin da zai ce kar ki je gidan yayarki.
To me yasa yake dukan ki?
Saboda ni kuma ina jin yunwa, kuma ban da kuɗi a hannuna, kuma shi bai bani kuɗin ba, kuma ban da yanda zan yi, dole sai na je gidan su yayata na ci abinci na dawo. Wannan fitan da nake yi shi ban gaya mai ba, tunda shi ma fita yake yi ya je ya nema abin da zai ci. To in na dawo shine zai kama ni ya bibbige ni.
To kamar kin ce lamba 15 ake dafa na tuwo gidan. Irin kamar 12, kamar mudu nawa, misalin mudu nawa?
12. Misali a ce dai.
Abincin da yawa kenan.
Eh, yana da yawa.
To idan muka zo su iyayenki, lokacin da ake cewa sun saki, akwai wani shaida da ya ke nuna cewa ya sake ki ko a baki ko wani abu? A lokacin kina ina ne ya ce ya sake ki?
Ina cikin gidanmu ne ya kira ni a waya.
A nan inda kike zama yanzu?
Eh, a cikin gidan iyayena kenan. Ya kira ni a waya ya ce shi ya gaji, ya sake ni, shi kam a zo a kwashe kayana, iyan kayana, kar a taɓa mai kayan shi. Har da kayan akwati gabaki ɗaya yana can, da kayan da ya mun komai dai yana can gurin.
Amma lokacin da kike cewa kamar ɗazu kike bayani kamar ya ce ko bai sake ba, ba wasu maganganu marasa daɗi da ba su shiga tsakanin ku ba, kina ganin har ya ce ya fasa sakin?
A'a, eh, akwai.
To me ya faru?
Akwai wani lokacin da zai kira ni yana maganganu, ƙananan maganganu. Yana faɗa ina faɗa, to kuma shine ni dai ya dai kira kaka, ya dai ce wa iyaye kakannina da suka tambaye shi, wanda suka haɗa auren mu kenan. Ya ce musu shi bai sake ni ba, kuma har baban mu ma shaida ne, dan ya kira shi ya gaya mai ya sake ni, ma kuma ya kira ni a waya ya gaya mai ya sake ni.
Lokacin saki nawa?
Ni gaskiya ya dai ce ya sake ni, amma bai faɗi saki ba.
To yanzu ke menene buƙatuwarki da ke da iyayenki da ƴan uwanki, me kuke so a yi muku akan wannan abu?
Mu abin da muke so yanzu a mana, so muke farko dai ya bani takardata, ya tunda ya ce ya sake ni, ya bani takardar saki na, kuma ma bayan ya bani takardar saki na kuma ya bani sadaki na ko kayan ɗaki, duk abin da ya ga dama wannan ya bani, da kayan akwati na, abin da kawai nake so.
Amma in akwai wasu halayya da yake miki wanda ba kya so, idan ya gyara za ki iya komawa ɗakin ki?
Gaskiya ba zan iya zama da shi ba yanzu.
To wane dalilai ne yasa da ba kya so ki koma ɗaki?
Sabida shi wani kalan mutum ne, kwata-kwata ma bai da fahimta.
Menene rashin, kamar menene rashin?
Mutum zai iya neman wani abu a gurinka, ka nuna mai akwai dai wani matsalan da bai dace dole sai ka bashi wannan abun ba, amma zai nuna shi kam dole sai ka bashi fa. Idan baka bashi ba za a iya samun matsala har ya kai ga duka.
Kamar sau nawa ya duke ki?
Ni kai gaskiya ba zan iya ƙirgawa ba, sabida laifi ne kawai ina yi mai zai duke ni.
Amma lokacin kin yi ƙoƙarin ki kiyaye laifukan da kike mishi domin a ce ya daina dukan ki, irin tunda ƙila ya nuna miki baya son wasu abubuwa?
Gaskiya na yi ƙoƙari sosai domin in daina yin wa'innan abubuwan, amma wani abun dole ne zai sa in yi.
Yanzu kamar tsawon wane lokaci ne kike nan a gidan?
Ba zan iya ƙirga lokacin ba, amma na daɗe a gidanmu sosai. Tun dai kafin sallah cikin azumi kenan. Don kafin ma azumi, don ko a gida ma na yi azumi. Asalin maganar farko dai gaskiya saboda ni ban saba zama a tsakar gida ba, tun daga nan na fara ya fara takura min. In dai na fito tsakar gida na yi abin da ya kamata, ban jin zan iya zama kuma, sai dai in shige ɗaki in yi zamana. Ko me zan yi sai dai in yi a ɗaki. Tun da ya ce kuma ba zan dinga zaman ɗaki ba sai zaman waje, tun daga wannan lokacin kuma ya fara takura min.
Irin kamar mu'amala da mata haka, akwai wannan abu?
Eh. To yana dai kawo wata budurwa gida.
To yaya aka yi kika san yana kawo budurwa, ko har kika gane ga kuma abin da ke faruwa?
To ni dai yana kawo budurwa cikin gidanmu. Yana a matsayin dai budurwar shi yake cewa, amma ni gaskiya tsakanin su dai ban san me ke faruwa tunda dai ban taɓa kama su ba.
Abin da yake magana, ɗakin ki yake kawo ta ko?
Eh, tana shigowa ɗakina.
Cikin ɗakin?
Ƙwarai.
Kina nan?
Eh, ina cikin ɗakin dan akwai, amma akwai wani lokacin da ina cikin ɗakin da ya suka shigo, sai ya ce in fita, yana so ya magana da ita ne. Na tashi na fita na ba su guri don su yi magana.
To lokacin irin kin nuna ɓacin ranki ko haka kika daure?
Ni gaskiya ban nuna mai ɓacin raina ba, ni dai kawai dai na yi shiru na bar magana.
Yanzu babban buƙatuwanki, ina cewa kina a iya cewa kina so yanzu a baki ko sadakin ki ko kayan ɗaki da kuma takardar saki kenan?
Eh, ni abin da kawai nake so kenan. Daga an yi wannan shi kenan mun rabu.
To abin da zan gaya muku, wannan labarin da muka ɗauka ne na wannan yariyar, to da yake garin da mijin yake ba sabis, mun ɗauki kusan sati 1 zuwa sati 2 da ɗauka magana ta muna bibiyar shi har ba mu same shi ba, da yake wani ƙauye ne. Muna dai roƙon ku al'umma, muna ɗaukar biki, muna ɗaukar suna, muna yin MC, muna yin ayyuka, duk abin da ya shafi kyamara. Duk wanda ke so ya ga ayyukan da muka yi, shiga can ƙasan page ɗin nan namu, zai ga kalar duk wani aiki da ke so wanda ake da kyamara. Ku taimaka ku ba mu aiki, sai zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwar mu riƙa kawo muku irin waɗannan labarun. Sai mun ji daga gare ku, muna godiya.